Taqwa, domin yana daga cikin girmama alamomi na musulunci. Ubangiji subhanahu wataala kuma ya faɗa cewa wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama alamomi na musulunci, to alama ce ta cewa lalle akwai takawa da tsoron Allah subhanahu wataala tattare da shi. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da takawa, ya kuma ba mu ikon yi dan shi, ya kuma karɓa mana idan mun gabatar. Ba shakka, ya uwa, kamar yadda ya gabata, kuɗi ba an tattauna akan abin da ya shafi waɗannan kwanaki masu albarka, cewa ba mu da kamar su, ba mu da tamkar su ta hanyar ibadoji da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mana a cikinsu. To lalle za mu shiga maudu'in kai tsaye, ba za mu ƙara taɓa wani abu daga cikin muhimmancinsu ba sai idan lokaci ya ba mu dama, domin abin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Ita kanta maganar layya ɗin ina da wajen shafi 9 a gabana, wanda lokacin ya ba mu dama dai za mu yi abin da muka yi da sauransu. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya halitta mana duk abin da yake ɗayi mai daɗi, ya haramta mana duk abin da yake kabis ne.